والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun je ƙarshen suratu Ali Imran, yau kuma za mu tashi farkon suratul Nisa. Kafin mu ci gaba akwai takaitattun tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne cewa idan mutum yana da motoci na haya sai ya sayar da su, to zai fitar da zakka a kuɗin da ya sayar da su ɗin ko kuwa? Da mota ta haya, da gida na haya, da dukan waɗansu na'urori da ake yin amfani da su don neman abinci, kamar injin niƙa, niƙa na gari ko niƙan tattasai, ko inji na yin welding, ko dukkan wata kayan na'ura ta neman kuɗi, keken ɗinki da sauransu. Waɗannan abubuwa ba a fitar musu da zakka. Amma kuɗin da mutum ya samu da waɗannan abubuwan idan ya tara suka kai nisabi suka shekara, to zai fitar da zakkar. Haka idan mutum ya sayar da motocin sai ya haɗa kuɗin da waɗansu kuɗinsa lokacin zakka ya zai fitar musu da zakka. Amma idan ya yi waɗansu bukatu su zo da su kafin lokacin zakkarsa, to abin da ya rage a ƙasa shi ake fitar mu da zakka. Gidan haya ma haka al'amarin sa yake. Mutum idan yana da gidaje wanda yake da 'yan haya a ciki, ko da gida 10 ne ko 20 ko 30, shi gidan ba za a fitar masa da zakka ba. Amma kuɗin da aka samu ta hanyar gidan idan an tara sun kai nisabi, in shekara ta yi za a fitar musu da zakka. Wannan yana magana akan idan mutum ya ɗauki azumi a wani gari sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari kuma zai sallah a can, sai ya zanto akwai bambanci tsakanin ranar da aka ɗauki azumi a garin da ya bari da garin da ya je. To idan sallah ta zo da garinsa zai yi amfani wajen yin sallah ko kuma da garin da ya je zai yi amfani, wato ganin watan garin da ya bari ko ganin watan garin da ya je zai yi amfani da shi don ajiye azuminsa. Ina fatan kun fahimci tambayarsa. Lokacin da ka yi tafiya ka je wani gari, hukuncin garinka ya barka gaba ɗaya, hukuncin can garin ne ya kama ka. Idan mutanen garin da ka je suka ce yau ne sallah, dole kai sallah. Idan suka ce gobe ne sallah, kuma dole kai sallah tare da su. Abin da za ka yi tambaya shi ne, kila ya kasance lissafi ya sha bamban. Ka je can garin kana da azumi 28, su kuma suna da azumi 29, sun riga ka ɗauka kenan. Saboda haka a 29 sai suka ga wata, kaga gobe za su yi sallah kenan. Kai kuma idan ka ajiye ka yi sallah gobe, yanzu azumin ka 28, kuma ba a yin azumi 28. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? Hukuncin ka dole ka yi sallah tare da su, bayan sallah ka rama ɗaya. Wannan shine ka'idar ka. Ko kuma ya kasance kai ne ka riga su ɗauka, ka je garin suna da azumi 29 a ranar da kai kake da na 30 a bakinka, kuma ba su ga wata ba, don haka suka ce gobe za su yi azumi. Idan kai kayi azumi gobe ya zanto kana da 31 kenan, su kuma sannan ne suka cika 30. To a nan idan za ka yi sallah tare da su za ka yi azumi 31 kenan. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malaman da suke ganin cewa za ka ajiye azumi, sai dai kuma ba za ka sha ruwa a gaban jama'a ba, don kar a munana maka zaton cewa wani baya azumi. Sai ka shiga ɗaki ka ci girkin ka ka fito ka yi shiru, ba za ka ce ni yau take sallah a wajena ba, dan ba a yin azumi 31. Magana ta biyu, malaman da suke ganin cewa ai tunda da ya ka zo nan garin hukuncin garin ya kama ka, dole ka yi azumi 31, dole ne ka yi sallah. Sai ya zanto wannan keɓantaccen hukunci ne da ya shafe ka kai da ire-irenka. Al'aslu fi siyam shine ya zanto cewa guda 29 ne ko 30, amma ya iya yiwa ya ɗara haka idan uzuri ya kama makamancin naka. Za ku fahimci abin idan kun kwatanta da wata ibadar daban ba azumi ba, kamar sallah. Ka shigo cikin sallah yanzu, sallar da ake mata raka'a huɗu, sai kana samu limami a cikin raka'a ta biyu.
Kai ita ce ta farko a wajenka, kai kabbara ka shiga sallah, kaga liman zai zauna a yi tahiya, kuma dole ka zauna kai tahiya tare da shi. Idan ya tashi lokacin da ya kawo ta huɗu ya zauna, sannan kuma za ka zauna a yi tahiya tare da kai. Idan ya sallama sannan ka tashi ka ci ko ɗaya. Zama nawa kai a cikin sallarsa? Amma ka'ida zama nawa yake a cikin sallah? To kai kayi uku kuma sallar ka tayi. Kayi tahiya uku kuma sallar ka tayi. Kaga wannan wani abu ne da ya shafe kai ke bance ka kai kaɗai. Idan wancan ya ɗaure maka, na tabbatar wannan zai wayar maka da kai. Dan abu ne da ka samu kanka, dan ka'ida ta ɗaukan azumi ko ajiyewa, wato ibada ce wadda mutum baya ke bantar kansa shi kadai da ita, dole ya bi sauran jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ga wata, idan ka faɗa a gari cewa na ga wata, aka kare ta ka aka ce ba a yadda da ganin ka ba, to ba shi halatta ka ɗauki azumi kai kadai, dole ka bari ka ɗauka tare da jama'a. Ko da ka gani ka ba da shela a gari aka ce ba a yadda da ganin ka ba, jama'a suka ce su ba za su yi sallah ba, shi halatta ka ce za ka yi sallah kai kadai. Domin da sallah da ɗaukan azumi da layya da idi dukkan su ibadatun jama'iyya, ibada ce wanda yake taron jama'a ne suke haɗuwa su yi gaba ɗaya. Mutum ɗaya baya kaɗaituwa da ibadar, ko kuma waɗansu tsiraru su saɓa wa mafiya yawa. Idan sun yi haka to ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai shine fikihun matsalar. Wannan kuma yake cewa wace irin tafiya ce mutum zai iya ajiye azumi a cikinta, sannan kuma menene yafi tsakanin ajiye azumi din da shan ruwa? Tafiyar da za ka yi azumi, da za ka ajiye azumi a cikinta, dukkan tafiyar da za ka yi mata kasaru, to ya halatta ka ajiye azumi a cikinta. A ka'ida ta shari'ar musulunci ba a iyakance ta da wani adadi na kilometers, cewa ga wani adadi na kilometers sai in ka cinye su ne sannan ka yi tafiyar da za ka yi kasaru. Domin lafazin as-safaru a larabci laysa lahu haddun la fil lughati wala fi shar'i, fal mu'tamadu fihi al-'urf. Wato baya da iyaka, ba wani wanda zai ce ma ga wani kamus nan na larabci da ya ce tafiya ba a kiranta da suna as-safaru sai ta kai kilomita kaza. Babu kuma wani hadisi ko aya da zaka iya kafa hujja da shi cewa tafiya ba a kiranta da suna tafiya sai ta kai mil kaza ko kilomita kaza. Da haka dangane da tantance menene tafiya, akan koma ne zuwa ga urfin mutane, ma ta'arafa alaihin nas, me mutane suka saba faɗa. Idan mazaunin Maiduguri, nan cikin garin Maiduguri ina Damboa Road, sai na tashi na tafi barak na hanyar Baga, Mai Malari Barak, na yi tafiya ko na je unguwa? Unguwa na je, to ba zan yi ƙasar ba kenan. Daga garin Maiduguri sai na tashi na tafi Benisheikh, kaga na yi tafiya. Daga nan zuwa Benisheikh kuma kilomita nawa ne? 70 ko 60 ko nawa makamancin haka, 74 ko nawa makamancin haka. To zan yi kasaro kenan a hanya, kuma zan ajiye azumi idan ina so. Daga nan sai na tashi na tafi Dambuwa, kilomita 80 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi zan yi kasaro. Daga nan sai na tashi na tafi Bama, kilomita 70 ko nawa makamancin haka, zan ajiye azumi idan ina so, zan yi kasaro kuma a hanya. Duk abin da za a kira shi da suna tafiya wanda za a bambanta shi da zuwa unguwa, to shine. Idan a Bauchi kake, ka tashi daga Bauchi ka tafi Kafin Madaki, kilomita 40 ne, amma za ka iya kasaro a hanya. Idan a Kano kake, ka tashi daga Kano ka tafi Gwarzo, kilomita 70 ne, ko ka tafi Gezawa, kilomita 50 ko nawa makamancin haka, za ka yi kasaro a hanya. Idan ka tashi daga Kaduna za ka je Zaria, daga Zaria za ka je Kaduna, za ka iya yin kasaro a hanya idan sallah ta kama ka. Ya halatta ka ajiye azumi kuma idan kana so, kilomita 70 ne, idan sunan shi tafiya ba unguwa ba. Ina fata an fahimta. Daga Kaduna kan ko Jaji zaka, za a ce ka je unguwa ko za a ce ka yi tafiya? Kai nan da Maiduguri kake, don me zaka ba da fatawar haka? Yan Kaduna ne za su ba da tafiya. Mutumin da yake cikin garin Kaduna in zai je Jaji za a ce wane yayi tafiya ko za a ce wane ya je unguwa? In aka ce unguwa ya je to ba zai ƙasar ba, ba zai ajiye azumi ba. In aka ce tafiya yi to zai ajiye azumi kuma zai ƙasar. Kawai shine bambanci. Ma'ana dai nassi na shari'a bai iyakance wani adadi na mil ko kilomita cewa idan ka in ya kai haka sannan za a kira shi da suna tafiya ba. Akan ƙyale mutane menene suka ɗauka tafiya a garinsu, daga wani ratan tafiya, wani distance, wani zango, wata masafa ce wadda za a kira ta da suna wane yayi tafiya. To ita ce ake yin kasaru, ita ce kuma ya halatta a ajiye azumi. Bambanci shine kasaru dole ce bisa zance mafi inganci. Don haka waɗansu daga cikin malamai suke ganin duk tafiyar da za ka yi mata kasaru, inda za ka cika sallah baka da sallah. Amma ajiye azumi ko ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ajiye.
To wanne ne yafi cikin ajiyewa ko abin nan? Wannan matsala ce da malamai suka tattauna akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya shi da sahabbai, kamar yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari a kitabu siyam. Cikin su akwai mai azumi, cikin su akwai wanda ya ajiye. Kuma wani bai aibata wani ba. Mai azumi bai ce kai wani me yasa ka ajiye ba, wanda ya ajiye bai ce kai wani me yasa kai azumi ba. To sai dai abin da sunna ta nuna shine lokacin da kai tafiya ka ɗauki azumi a bakinka sai ka sha wahala, wahala mai tsanani, to abin da sunna ta tanada shine ka karya azuminka, bayan sallah sai ka rama ɗaya. Domin akwai wani sahabi da ya ɗauki azumi ya jigata, ya rinka suma da rana, aka zo aka faɗa manzo Allah, sai manzo Allah ce laysa minal birri siyamu fi safar, baya cikin aikin da'a mutum yayi azumi lokacin da yake tafiya. Sai malamai suka fassara abin da yake nufi baya cikin aikin da'a ko neman lada ga matafiyin da ya ji wahala amma kuma ya ƙi ya ci abinci. Ba wani ƙarin lada da zaka samu, gara ka ci abincin ka kawai, bayan sallah sai ka rama guda ɗaya. Wannan hadisi shi ma na cikin Sahih Bukhari. Hukuncin sallar dare da aya ɗaya ko sura ɗaya ya halatta. Dan zaka ɗauki sura ɗaya kai ta maimaitawa a cikin kowace raka'a, ka maimaita ta so 10, so 15, so 20, ya halatta. Manzon Allah yayi sallar dare da aya ɗaya cikin ƙarshen suratul Ma'ida, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ita kadai, tare da cewa shi aka saukarwa da Alqur'ani, ya san shi gaba ɗaya, amma yayi haka dan ya nuna aljawaz. Abinda ake buƙata a sallar dare doguwar tsayuwa. Wannan doguwar tsayuwa din, shin ka ja dogayen surori ne ko kuma ƙananan surori ka haddace kai ta maimaita su su kaɗai har kai tsayuwar da take ta kai matuƙa wajen tsayuwa, ka riba ta ƙiyamun laili. Ba bambanci tsakanin wanda ya ƙiyamun laili da suratul Baqara a cikin rakawoyi 10, kaga izo 5 kenan, da kuma wanda ya zo daga sabbi hisma rabbikal a'la yayi ta maimaita shi ma har sau 5. Irin dadewar da suka yi ɗaya ce, irin yawan karatun da suka yi ɗaya ne, da haka falalan kiyamul laili din su ɗaya ne. Wancan ba zai ce ba ne suratul Baqara ta ni kai kuma da su suratul Ikhlas da qul huwallahu da qul ya kai ka hada da qul a'udhu, da haka na fika ne mai suratul Baqara. Dadewar a tsaye ake buƙata, don haka Allah ce qumil laila illa qalila, fa abbara bil qiyam, sai Allah ya bayanin al qiyam din a madadin sallah gaba ɗaya. Tambaya ta ƙarshe, menene hujjar ka na cewa ba za a yi zikiri da kalma ɗaya ba? Wato maganar jiya kenan. Hujja ta ita ce babu inda yake cikin hadisi inda manzon Allah ya zikiri da kalma ɗaya. Duk zikirai da addu'o'i da manzon Allah ya amfani da su gaba ɗayan su jumloli ne. Kamar subhanallahi wa bihamdihi, wannan jumla ce, sentence ne cikakke. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jumloli ne, ba ma jumla ɗaya ba. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, jumal ne waɗannan jumloli, ba ma jumla ɗaya ba, sentence ɗaya ba, sentences ne da yawa manzo Allah ya haɗa huɗu ko biyar wuri guda. Babu inda za a ɗauki kalma ɗaya ita kaɗai, kalma single ɗinta a yi zikiri da ita, babu. Don haka har yanzu ina na akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ya ce Allah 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 bai yi zikiri ba. Domin Allah ne, dan ka ce Allah Allah baka yabe shi ba, baka kushe shi ba. Me kai kenan? Allah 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 Allah. To me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar kaga mubtada wal khabar kenan. Allahu din mubtada lafazul jalala, akbar kuma ya zo me kenan? Kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafyun wa isbat, ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai ɗaya ɗayansa. Subhanallah ka tabbatar masa da tsarki, tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. Wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da ya ce Allah Allah kadai bai zikiri ba. Na taba jin wani yana kafa hujjar cewa wai Allah ya ce qulillahu, ka ce Allah. To wannan ita ce hujja na cewa ya halatta mutum ya yi zikiri na Allah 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 kadai shi kadai. To kaga idan mutum yayi wannan magana a wurin da yake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya, tun da a wurin ba mai masa musu. To amma tun da mu ya halatta mai masa musu, kaga sai mu yi bayanin yaya al'amari yake. Qulillahu gaba ɗaya ayar ba ta maganar zikiri, kwata-kwata ba maganar zikiri a cikin ayar. Kuma aya ta Alqur'ani In kana son ka fahimce ta, sai ka lura da bayanta da gabanta. Wani lokacin shine zai tantance ma'ana, ba kawai ka ɗauko kalma a tsakiyar aya ba. Ubangiji ta'ala ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillahu. Duk ka manta da bayan fa sai ka ɗauki qulillahu. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Abinda aya take cewa ba su girmama Allah ba matuƙar girman da ya kamata a bashi, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Ma'ana wannan ya zama munana Allah suka yi, munana ladabi suka yi gare shi, domin ya ƙyale mutane kara zuba kenan, wanda wannan ya ci karo da hikimar Allah ne ya ƙyale mutane kara zubi. Dan ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda afahsibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Hikimar Allah ta ci karo da ya ƙyale mutane kara zubi. Dan haka da suka ce Allah bai saukar da komai akan kowa ba, sun muna ladabi gare shi. Iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Su wanda suke wannan da'awar Yahudawa ne fa, wanda sun yarda da Annabi Musa, sun yarda littafin at-Taura, sun yarda Annabi Musa annabi ne, sun yarda at-Taura kuma saukakken littafi ne. Amma dan su yi musun manzancin manzan Allah sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba a turo kowa da komai ba. Sai Allah ya lakkana hujja akan bakin manzan Allah ya ce kul ka ce da su man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar akan Annabi Musa kuma littafin da Annabi Musa zo da shi kuma wa ya saukar da shi? Wa ya saukar da shi wannan kitabun? Man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas, ga shiriya ga haske ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, ku da kanku kuke kwafasa a cikin takaddu a hannunku. Tubudunaha, wanda ya dace da daidai ku bayyana, wanda ya dace da son zuciyarku ku bayyana. Wa tukhfuna kaseera, wanda ya ci karo da son zuciyarku ku ɓoye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, a cikin sa aka sanar da ku abin da baku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku baku san komai ba da a cikin wannan littafin da Allah ya saukarwa Annabi Musa aka sanar da ku wa ya saukar da shi. Kaga a nan gurin sai su yi shiru. To tunda sun yi shiru sai Allah ya ce qulillahu, ka ce musu Allah ne ya saukar da shi. Ma'anin zancen qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa, amma ba za a maimaita anzala alkitaba allazi ba tunda ya maimaito a da, sai ya zama maimai. Qulillahu, ma'ana qulillahu anzalahu, qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kaseeran. Wannan shine abin da ake nufi. Shine Ibnu Malik cewa wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul dani wa zaidun istughniya anhu iz urid. Ma'ana abin da duk aka san shi a cikin magana, to in ka zo yin shi ba sai ka faɗa wa abokin zance shi ba, dan ya san shi. Kamar mutum ya ce maka waye tare da ku a wurin ku kuma zaidu ne kawai, sai ka ce zaidu, ba sai ka ce zaidu ne tare da mu, ba sai ka faɗi haka ba, ba sai ka ce tare da mu akwai zaidu ba, dan kalmar tare da ku shi sananniya ce a wurinsa. Wane ne shine bai sani ba, da ka ce zaidu ya zama ansa. Ina fatan kun fahimta. Yace wa fi jawabi kaifa zaidun qul damir. Zaidu baya da lafiya, sai aka zo aka ce kaifa Zaid. Kaga a nan ya san waye tare da ku sunansa Zaid, amma abin da bai sani ba yana da lafiya ko baya da lafiya. Da ka tashi bashi amsa sai ka ce danif, abin da kake nufi marid, baya da lafiya. Ba sai ka ce ba zaidu baya da lafiya, dan shi mai tambayar ya san zaidu din, dan a cikin tambayar ma ya kawo kalmar zaidu, ya nuna zaidu sananne ne a wurinsa. Abin da bai sani ba mai zaidu yake ciki, lafiya ko rashin ta. Ina fatan kun fahimta. To a nan gurin a cikin tambayar ma'ana man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lana, duk sananne ne tunda an faɗa a baya. Qulillahu, ba sai an ce qulillahu anzala alkitaba alladhi, dan sananne ne a wurin mai karatu tunda ya karanto ayar daga farko zuwa daidai inda aka ce qulillahu. Ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta mu yi maka musu tunda muna da hujja kenan. To kaga yadda ayar take, ba wannan ba za a kafa hujja da ita. Mutum idan ya ce zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta a zikiri da kalma ɗaya, wallahi sai a yi masa dariya. Kawai an riga an ɗauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne yayin shigar malamai a wurin da yake malamai din babu shi, ko mai son zuciya, cikin biyu lalle akwai ɗaya.
Yanzu wannan duk zikirai ne na manzon Allah, bari in karanto muku kaɗan daga ciki ku ji. Daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. In ya tashi daga bacci, wannan kalma ɗaya ce, jumla ce cikakkiya. Yana karanta kul huwallahu ahad, yana karanta kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwanciyar barci. Waɗannan kai duk jumloli ne. A cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta amana rasulu zuwa ƙarshe in ya zo kwanciyar barci. Wannan duk jumla ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya tashi yana cewa alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi zikrihi. Tirmidhi ya rawaito wannan duk jumla ce cikakkiya, ba wai magana kalma ɗaya bace. Yakan ce Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka salasa marrat har sau uku. Wannan kai yana cikin Bukhari, Tirmidhi ma kuma ya rawaito. Gashi nan gurin alhamdulillahi allazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'ya lahu. Yakan ce Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahayaha in ahayaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al'afiya. Duk waɗannan jumal ne, ba inda zikirin manzon Allah yake a matsayin kalma ɗaya. Wanda duk ya ce akwai, muna jiran su daga nan kafin ƙarshen Ramadan ya kawo mu ji. Da haka ana yin zikiri ne jumla cikakkiya, kuma ba a yin zikiri cikin taro, kuma ba a yin zikiri da kiɗa, bai halatta ba yin zikiri da kiɗa, kuma ba a yin zikiri kuma ana rawa. Duk wanda ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. Yau za mu shiga suratul nisa'i, ko ya dai kan za mu taba a ciki, duk da cewa mun samu ƙarancin hasken wutar lantarki da wuri ko. Suratul nisa'i ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surori daga sama. Suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa. Sura ce wadda take madaniya bisa ga zance mafi inganci, tana kunshe da ayoyi 176. An fahimta ko? Dalilin da ke nuna kasancewarta tana cikin sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita a Madina. Ummuna Aisha take cewa farkon abin da Allah ya saukar na Alqur'ani shine suwarun min al-mufassal fiha zikrul jannati wan nar. Waɗansu surori daga abin da ake kira al-mufassal. Al-mufassal cikin Alqur'ani daga suratul Hujurat zuwa suratul Nas. Tace galibin abin da aka saukar kenan ambatan wuta da aljanna, amma ba a saukar da suratul Baqara ba da suratul Ali Imran da su Nisa'i sai bayan an zo Madina. Tace kan ba a saukar da suratul Nisa'i ba ma sai ina tare da Annabi a gida ɗaya. A tarihance ko Aisha ba ta tare da Annabi a gida ɗaya ba sai bayan da aka je Madina. Wannan ya nuna cewa sura ce wadda take madaniya. Fatan da muke Ubangiji ta'ala ya yi mana jagoranci wajen fahimtar ayoyinta daidai da kuma yin aiki da su. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Bayan bismillah Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku. Lafazin al-taqwa daga al-ittiqa ne. Al-ittiqa shine ittikhazul wiqaya, wato ku riki garkuwa tsakaninku da azabar Ubangiji, ku riki shamaki tsakaninku da fushin Allah. Ittaqu rabbakum, ku tsoraci Ubangiji, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai wadda take guda ɗaya. Lafazin nafs a nan gurin ana nufin annabi Adam alaihi salam, dan shine rai din wanda take guda ɗaya. Amma tunda annabi Adam ne da sai a ce min nafsin wahid. To amma saboda lafazin nafs din a larabce mu'annas ne, da haka sai zanto na atitansa ma ya zanto mu'annas, min nafsin wahidatin. Ubangiji ya halicce ku daga rai wadda take ƙwaya ɗaya, shine annabi Adam alaihi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matarsa daga gare shi. Wato ita na Hawwa'u an halicce ta ne daga wani ɓangare na jikin annabi Adam alaihi salam. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim da kuma cikin sunanin Nasa'i da waɗansu littattafan sunna wanda yake nuna haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dhila'in wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu.
Mace an halicce ta daga kashi na haƙarƙari, kuma mafi zama karkatar abu a jikin haƙarƙari shine komaɗarsa da ke sama, tafi ko ina lankwashewa, tafi ko ina karkacewa. Ma'ana abin da yake nufi, matar farko an halicce ta daga haƙarƙarin namijin farko. Matar farko ita ce Hawwa, namijin farko shine Annabi Adam alaihi salam. Wannan ɗabi'a ta kasancewar sinadarin halittar mace ta farko na Hawwa'u daga karkataccen kashi ne, sai ya kasance a ɗabi'ar ta ita ta zanto mai karkataccen hali ko mai lankwasashen hali. Manzo Allah ce in zahabta tuqimuha kasartaha, in har kace sai ka miƙar da mace 100% ta zama maka daidai, to sai dai ka karya ta. Ba yanda za a yi kashin haƙarƙari ka miƙar da shi, dole ka ƙyale shi a karkace. Fa in istamta'ata biha fastamti' biha wa biha iwaj, ko fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwaj. In dai har zaka moru da ya mace, to sai dai ka more ta a yadda take a karkatan. Wani wurin ta burge ka, wani wurin ta baka haushi, wani wurin ta kayatar da kai, wani wurin kuma ta sa ka ji ka rasa inda zaka sa kanka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha shay'an ko in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mummuni ya ɗauki karan tsana ya dora wa mummuna yar uwarsa, domin in ta ba shi haushi a wata ɗabi'ar tata da halayyarta, za ta burge shi ta kayatar da shi a wata ɗabi'ar tata da halayyar tata. Ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, ku tsoraci ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci matarsa daga jikinsa kuma, wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Lafazin bassa farraqa wa nashara, sai Ubangiji ya daidaita, sai Ubangiji ya yada minhuma daga waɗannan halittar guda biyu na farko, annabi Adam da Hawwa, me ya yada, me ya daidaita? Rijalan kaseeran wa nisaa, mazaje masu tarin yawa da mata su ma masu tarin yawa. Abinda ake nufi rijalan kasiran wa nisa'an kasiran, amma tunda kasiran ta farko ta zo ba sai an maimaita ta biyu ba. Kamar yadda Allah ce wazakirina Allah kasiran wazakirati, ba sai an ce ba wazakirina Allah kasiran wazakirati kasiran. Kasiran din ta farko ta wadatar da ta biyu. Ma'ana daga su ne Ubangiji ta'ala ya yada bil adama a ban kasa, ya daidaita su a wurare daban-daban. Abinda wannan aya take yi tunatar da mu cewa duk yadda launin fatan mu ya sha bamban, duk yadda yaran mu ya zama daban-daban, duk yadda matsugunnin mu da inda Allah ya kaddara zaman kowa, wani a yanki mai sahara, wani a yanki na savana, wani a bakin teku, wani a cikin tsibiri, dukkan mu dai asalin mu daga annabi Adam ne, daga Hawwa'u ne. Basta minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wattaqullaha, ku tsare dokar Allah, ku ji tsoron Ubangiji, allazi tasaaluna bihi. Lafazin tasaaluna bihi akan karanta shi tasaaluna bihi, akan karanta shi tasaaluna bihi. Ma'ana ku ji tsoron Ubangiji wanda da shi kuke tambayar junanku wani abu. In ce da kai ba ni dan Allah, ko ka ce da ni ba ni dan Allah, ko ya ce da ita ko ta ce da shi ban dan Allah. Shine allazi tasaaluna bihi, wanda kuke tambayar junanku da shi. Wal arham, kuma ku ji tsoron zamantakewa da ke tsakaninku, kar ku yanke ta, kar ta wargaje, kar ta karye, kar ta ɗaiɗe. Lalle ku tsare ta ta yadda bata lalace ba, ta yadda bata wargaje ba. Idan mun karanta wal arhama da yawa mimun ɗin nan wato ainihin nasaba kenan, sai ya zanto lafazin al arhama an ya tafinsa ne akan lafazin jalala. Wattaqullaha, sannan wattaqul arhama, ku tsoraci Ubangiji kar ku keta dokarsa, sannan wattaqul arhama, ku kiyayi zamantakewa, kar ku bari ta lalace a tsakaninku, kar ku kashe zumunci, ku rayar da zumunci a tsakaninku da juna. An gane ku? Amma akwai kira'ar wal arhami, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, wato ku tsoraci Ubangiji wanda kuke tambayar junanku bihi da sunansa, cewa ba ni dan Allah, ba ni dan Allah, wal arhami, sannan kuma wanda kuma wato kuke tambayar junanku da shi, kuma kuke tambayar junanku bil arhami da zamantakewa da ke tsakaninku. Za ka zo ka cewa wanka, wani tana zumuncin da ke tsakaninmu ka yi mun kaza. Ka cewa mahaifinka, wani tana matsayinka na mahaifina ya kamata ka yi mun kaza, ina da haƙƙi a kanka. Ko mahaifi ya cewa ɗansa, wani tana ni ɗanka ne, ina da haƙƙi a kanka na kaza, ya kamata ka yi mun kaza. Kana tunatar da shi zamantakewarka da shi, kasancewarsa wanka ko ƙaninka, kasancewarka ɗanka ko babanka.
Kasancewarka dan wa ko dan kani ko dan kanin baba ko dan kanin mahaifiya. Ma'ana dai kuna tambayar junanku, kukan yi wa juna kyauta a sakamakon zumunci. Ina fata an fahimta. Wannan idan mun ɗauki kira'ar wal arhami kenan. Shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle Ubangiji ta'ala mai kiwatar ku ne ya ga me kuke aikatawa, me kuke cewa, domin ya yi muku hisabi akan hakan ranar tashin kiyama. Waɗannan kira'o'i guda biyu, kira'ar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama ita ce kira'ar mu'zamul qurra. Kira'ar wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami ita ce kira'ar Hamza ibn Habib az-Zayyat. Wa Hamzatu wal arhama bil khafd jammala, kamar yadda wato ainihin Ash-Shatibi ya faɗa. To wannan kira'a waɗansu malamai na lugha sun yi inkarin ta. Wajahin inkarin ta suka ce ga ka'ida ta harshen Larabci ba a yin adafi na suna na zahiri akan damiri, wato wakilin suna, ya kasance li'irabin da lamirin ya kamata ya samu shi suna na zahiri za a bashi ba tare da an maimaita harful jarri ba. Yadda fashin bakin yake, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, lafazin hi ay damiri ne wanda ke majrurun ne bil ba'i, an gane ko? Amma tunda damiri ya zanto wato ainihin mabni ne ala sukun, sai ya zanto wurin ne mahallu din mahallul jarri ne domin bi din. Ina fata an fahimta. To wal arhami, wato kenan tasaaluna bihi wa bil arhami. To amma ba a maimaita ba'un ba sai aka ce wal arhami, sai ya zanto al arhami da kasra ɗin nan an yi atsafin sa ne akan me? Akan zamiri da ke cikin bihi. To shine abin da ya ci karo da abin da suka sani a nahawu. Dan me za a yi atsafin al arhami wanda al ismu zahir ne akan ad-damiri wanda shine bihi min gairi i'adati harfil jarri, ba tare da an maimaita harfin jarra ba? Suka ce Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, bai ce ba wa darihi al-arda. Kaga da an ce wa darihi sai zanto an yi atafin addar wanda yake ismu zahir ne akan damiri min gairi i'adati harfil jar. Ina fata an fahimta. To amma ga ka'idar larabci, ko da mazhabin malaman nahau na Basra sun so ko sun ki, Qur'ani dai ya sauka da wannan larabcin. Qur'ani kuma shine ya kamata a bi, ba ka'ida ta waɗansu malaman nahau ba. Ina fata an fahimta. Dan akwai malaman nahawun da suka zafafa suka ce duk wanda na ji ya karanta Qur'ani wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, ya ce ni kan ko sallah yake sai dai in fita daga cikin sallah in sake tawa, dan na san yayi lahani cikin karatu. To amma kuma qira'a ce sabita mutawatira daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, bai kamata ba a ce kawai dan ta ci karo da wata ka'ida ta nahawu ayi inkarin ta. Ubangiji ya ce inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah mai kiwatar halin ku ne kuma ya san me kuke ciki. Sai Allah ya ce
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Ubangiji ce wa atul yatama amwalahum. Al yatama su ne marayu, domin jam'i ne na kalmar al yatim. Al yatim shine dukkan mutumin da ya rasa mahaifi kafin mutum ya kai ga balaga, mace ne ko namiji. Yarinyar da ta rasa uba bata balaga ba ta zanto marainiya. Yaron da ya rasa uba kafin ya kai ga balaga shi ma ya zanto maraini, ya zanto maraya ke. To waɗannan su ne marayu. Amma idan mutum bai rashin uba ba har sai bayan ya balaga, a harshen shari'a ba a kiran shi da suna maraya. Eh, za mu iya cewa mahaifansa sun rasu, amma ba zai mu ce ba maraya wanda hukunce-hukuncen da Allah ya ambata ko manzon sa ya bayani cikin Qur'ani na marayu a ce sun shafe shi, na cewa a ji tausayin maraya, a jikan maraya. Shi sai dai ya shiga wata babin idan yana cikin masakin, ayoyin da suka ce a ji tausayin miskinai sai su shafe shi. Idan yana cikin fukara, ayoyin da suka ce a ji tausayin fukara'u sai su shafe shi. Idan yana cikin zawul qurba, ayoyin da suka ce a ji tausayin dangi sai su shafe shi. Amma ayoyin maraya suna magana ne akan yaron da bai kai ga balaga ba ya rasa uba, ko yarinyar da bata kai ga balaga ba ta rasa uba. To irin waɗannan marayu su ne Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku baiwa marayu dukiyoyinsu. An gane ku? Wala tatabaddalu al-khabisa bit-tayyib, kada ku musanya mummuna da kyakkyawa. An gane ku?
Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyoyinsu haɗe da naku. An gane ko? Dan waɗansu sun ce lafazin ila a nan yana nufin ma'a, la ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum, kar ku ci dukiyoyinsu garwaye da naku. Wannan aya tana magana ne a daidai lokacin da waɗanda aka ba su riƙon maraya, in an ba su marayan da dukiyar marayan, sukan haɗa dukiyarsu da ta marayan a haɗe da juna. Idan wata illa ta shafi dukiyar gaba ɗaya, sai su ce to wannan illar ta shafi ɓangaren maraya dai, ba ni ta shafa ba. Ina fata an fahimta. Idan aka kawo tumaki ko awaki ko raƙuma na marayu suka haɗa da nasu, lokacin da suka tashi buƙata za su sayar da raƙumi, nasun ba mai ƙwari ba ne, na marayan ƙosashe ne mai ƙoshin lafiya, sai su ce ai dan raƙumi raƙumi ne, sai su ɗauki na marayan su sayar a madadin nasu, sai su bar nasu ramamme ga maraya. Idan suka tashi kashe kuɗi, dinarinsu wanda yake na jabu, na maraya mai kyau, sai su ɗauki na marayan mai kyau su yi amfani da shi, sai su bar masa na jabu, su ce dirhamun bi dirhamin. Idan ma akuya ce, sai su ɗauki mai kyau su bar wa maraya mara kyau, sai shatun bi shatin. Idan ma rago ne, kharufun bi kharuf. Idan ma raƙumi ne, jamalun bi jamalin, dinarun bi dinarin. Sai Allah ce wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum. Bayan ya ce wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kar ku musanya al-khabith mara kyau bit-tayyib da kyakkyawa, ya kasance ku naku mara kyau sai ku bar shi, sai ku ɗauki nasu wanda yake kyakkyawa ɗin, bai kamata ku musu haka ba. An gane ko? Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, ku daina garwaye dukiyoyinku da nasu in dai da manufar ku cinye nasu din. Innahu, lalle cin dukiyar maraya din, kana huban kabira, ya kasance zunubi ne mai girma. Lafazin alhubu yana nufin al-ismu, daga habar rajulu yahubu hauban ko huban. Akan ce haba idza asima, yahubu ya asamu kenan, mutumin da yake cikin zunubi ko cikin aikin laifi. Alhaubu sai ya zanto shine masdari din, ko alhaubu da yawa ha'un din fataha, ko alhubu da yawa ha'un din dhamma. Sai dai alqur'ani ya zo da alhubu din, bai zo da alhaubu ba. Innahu kana huban kabira. Lafazin innahu damirin na kuma zuwa ga al'aklu, aklu amwalil yatama, lalle cin dukiyar maraya din kana ya kasance huban kabira, zunubi ne mai girma da ya kamata ku nesance shi, ku tsoraci Allah madaukakin sarki dangane da dukiyar maraya. Wato kaga a nan gurin lalle dukkan wanda dukiyar maraya take hannunsa ya kula da ita, ya kiyaye ta har ya zuwa lokacin da yaro zai balaga ya bashi, ya zuwa yaro ya yi hankali ya bashi, kamar yadda aya za ta yi bayani a nan gaba. Haramun ne cin dukiyar maraya, kamar yadda wannan aya ta ce huban kabira. Can gaba za mu karanta ayar da za ta ce cin dukiyar maraya din ma kamar cin wuta ne, kamar garwashin wuta ne mutum ya sa a gabansa, yana ɗaukan garwashi garwashi yana sa a baki yana haɗiya. Duk mutumin da ya ci dukiyar maraya, mutumin da ya ƙwace wa maraya fuloti, mutumin da ya shiga cikin fulotin maraya ko cikin gonarsa, mutumin da ya ƙwace masa kuɗi, mutumin da ya duk abin da ka ɗauka na dukiyar maraya, ka tabbatar wuta kake ci a cikin ka, laifi ne mai girman gaske. Da haka wannan aya tana razani, tana firgici, inda dukiyar maraya a hannunka sai ka kula da ita. In za ka yi masa hidima, ka ɗauka daga cikin dukiyarsa kai masa, amma kai masa daidai yadda ya dace, daidai da inda kai dukiyarka ne haka za ka yi, daidai yadda masu hankali suka amince haka ya kamata a yi, haka ya kamata ka yi. To sai aya ta gaba Allah ta yi.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم.
وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Take cewa wato abin da yake faruwa a da lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallama shine anna rajulan kanat lahu yatima, wani mutum da marainiya a ƙarƙashin sa. Fa nakahaha, sai ya aure ta, wa kana laha azkun, tana da gona ta dabinai mai yawa, wa kana yumsikuha alaihi, sai ya kasance ba wai dan yana son ta ba ne ya aure ta, sai dan saboda gonar dabinanta. Wa lam yakul laha min nafsihi shay'un, kwata kwata ba tunanin kaunarta ko santa a cikin zuciya, amma sai ya aure ta saboda gonar dabinan, dan idan ta mutu ya gaji gonar dabinai. Wato aure da manufar cin gado kenan. Fa nazalat fihi, sai wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. A wata ruwayar daban daga dai ummuna Aisha din, ita ma cikin Sahihul Bukhari, Urwa ibn Zubair ne ya tambayi ummuna Aisha dangane da ma'anar wannan aya, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, menene ma'anar wannan aya? Sai ummuna Aisha ta ce, yabna ukhti, hadhihi al-yatimatu takunu fi Hijr waliha, mareniya ce za ta samu kanta ƙarƙashin kulawar wakilinta mai jibintar lamarinta, tushrikuhu fi malihi, tana da dukiya mai yawa, sai ta danka dukiyar a hannunsa, wa yu'jibuhu maluha wa jamaluha, sai ya ga dukiyar tana da yawa, sannan kuma ya ga yarinyar kyakkyawa ce, sannan kuma ba ta cikin irin matan da aka haramta masa ya aure ta. Fa yuridu waliyuha an yatazawwajaha bi ghairi an yuqsita fi sadaqiha, da haka sai ya so ya aure ta ba tare da yayi mata adalci ba wajen sadakinta. Fa yutiha misla ma yutiha ghairu, a madadin ya bata irin abin da inda wani ne zai bayar, sai ya bayar da kasan haka. Ma'ana matsayinta na ilimi da sanin ya kamata da kyawun halitta da wayewa ya kai a ce misali sadakinta 30,000 ne ko sadakinta 50,000 ne. Da ya tashi, tun da shi dama shine wakilinta, shi ne yake da damar bayan shawararta ya tantance sadakinta, to sai ya nemi ya aure ta bisa ga sadakin 15,000 ko 20,000. Ina fata an fahimta. Wato a nan gurin rashin adalci shine me yasa bai ba ta sadakin da inda wani ne haka zai bayar ba. Inda wani ne ya zo aure za a ce a sai ka bayar da sadakin 50,000, kila ma a ce 100,000. Ina fata an fahimta. Amma shi sai bayar da sadaki ƙasar haka. To irin wannan su ne aka haramta musu yin irin wannan auren. Fanuhu an yanki huhunna, sai aka hana su aure su, illa an yuqsitu lahunna, sai fa in za su yi wa matan adalci, wa yablughu lahunna a'la sunnatihinna fi sadaq, su kai makwarar abin da ya kamata a baiwa wannan yarinyar na sadaki in an lura da iliminta da sanin ya kamata ɗinta da sauran abubuwa da ake lura da su. Fa umiru an yankihu ma taba lahum min nisa, aka ce in dai aure zaka yi ba za ka cika mata sadakinta ba, ƙyale ta je ka auro wata a wani gidan inda zaka je can kai ne da wani alwali. Amma a nan gurin kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa, kaga da wuya ka yi adalci in baka na tsoron Allah ba. Don ya halatta din idan yarinya tana ƙarƙashin ka, kai ne wakilinta, ya kasance kuma in kana son ta ya halatta ka aure ta, ka zanto kai ne mai bayarwa, kai ne mai karɓa. Jama'a kawai za su kira wasu zama shaida. Ina fata an fahimta. Wannan ko zai iya faruwa kamar a ce ga wata mace da babanka da babanta wa da gani, kaga akwai aure a tsakaninku, iyayenta sun rasu, kai ne cikin danginta mafi kusanci, sai ka ɗauki rikonta, da ta girma kuma kai kana son ta, ba wanda zai ce maka haramun ne ka aure ta, sai dai mata za su yi maka surutu, su ce ya mun reni yarinya a gidanmu, mi mata kaza, mi mata kaza, yanzu ka kawo ta kishiyar mu. Wannan kai idan ka iya rigima kawai sai ka murtuke kamar ba ai komai ba, ka yi mursisi a tafiya haka, ko ba haka ba, dan dai baka yi haramun bai da ke haka. Su dai kan mata za su ce baka kyauta ba, amma babu wata aya ko hadisi da ya ce maka baka kyauta ba. Aya za ta ce baka kyauta ba ne yayin da in ka tashi ba da sadaki sai baka bata abin da ya kamata a bata ba, to nan ne baka kyauta ba. Amma in za ka bata abin da ya kamata ya halatta. Ina fata an fahimta. Sai ka tara jama'a ka ce ya jama'a, wanta da nake wa wakilci ita nake ba ku labarin na aurarwa kaina kuma na karɓa bisa ga sadaki kaza. Jama'a su ce mun shaida. Ba wani mai fiqh da ya sai ce auren ka bai mu, auren ka yayi a fiqhance, a qur'anance, a hadisance. Babu wani wanda zai ce maka wannan auren bai ba, tunda dai gashi kai ne wakilinta, baka da wakili sama da ita. Sai kawai in ka ga dama ka dan karanta ka ce bari in baiwa wane alwalancinta, ni kuma ya zanto na karɓa, amma ba wai sai aka dole ba ne kai haka. Ma'ana dai an hana su aure su ne kadai in ba za su ba su cikakken sadakin su ba. Qala Urwatu, Urwa ibn Zubair ya ce Qalat Aisha, Aisha tace wa innan nasa istaftau Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da hadhihi al-aya. Bayan wannan aya ta sauka, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa, sai ko mutane suka je suna yi wa annabi fatawa akan abin da ayat ta yi magana akai. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa yastaftunaka fin nisa qulillahu yuftikum fihin wa ma yutla alaikum fil kitabi. Abin da suke tambayar ka Allah na ba da fatawa, kuma abin da ake karanta muku ma cikin littafi tuni ya ba da fatawa akai. Waɗansu kuma ne ba su fahimta ba, amma ayar ta yi bayani. Wa qaulillahi ta'ala fi ayatin ukhra, Allah ya ƙara faɗa wa targhabuna an tankihuhunna, ma'ana kuna son ku auri matan da suke ƙarƙashin ku, ku ne wakilansu, amma ba ku son ku ba da cikakken sadakin da ya kamata a ba su, wannan bai kamata ba. Ragbata ahadikum an yatimatin hina takunu qalilatul mali wal jamal, zuwa dai ƙarshen riwaya. A taƙaice dai kun ji sanadiyar saukar ayar. Ubangiji ta'ala ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba dangane da abin da ya shafi marayu. Kaga a nan marayu na mata, marayu na 'yan mata da ke ƙarƙashin ku, kuna jin tsoron ba za ku iya musu adalci ba in ku ne za ku aure su da kanku, ko kuma za ka aura wa ɗanka. Kaga a nan gurin duk za ka iya sa sadaki ya zama kaɗan tun da kai za ka biya sadakin ɗanka. In kun san ba za ku yi adalcin ba, to ku bar su, kar ku aure su. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ku je ku auro abin da ya daɗaɗa gare ku na adadi minan nisa'i na mata, masna ko dai biyu biyu, wa sulasa ko uku uku, wa ruba ko kuma wato ainihin hurhudu. Lafazin masna yana nufin isnataini isnataini, ya lafazin sulasa yana nufin salasan salasan, lafazin arba'a yana nufin arba'an arba'an. A madadin maimaita kalmar so biyu sai aka yi mata gini a cikin wani kayan awo na kalmomi a larabci wanda shi kaɗai ɗin yana nufin biyun. Ma'ana masana yana nufin isnataini isnataini. A madadin ka yi amfani da kalmar isnataini isnataini sai ka ce masana kawai. Kamar yadda sulasa yana nufin salasan salasan, kamar yadda ruba'a yake nufin arba'an arba'an. Ina fata an fahimta. Da haka ma sai zanto mabani lil adl, dan saboda ka bankara kalmar ne ka dora ta akan wani sikeli da ba a saba ji ba. Waɗansu malaman larabci suka ce wannan din ya halatta ne kadai daga sulasa zuwa ruba'a. Ba taɓa jin Laraba ba sun ce khumasa, sudasa, suba'a, sumana, tusa'a, ushara, ba a taɓa jin sun faɗi haka ba. Waɗansu kuma suka ce a su a kamus ɗinsu akwai. Bukhari dai ya ruwaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ko wani cikin tabi'ai, na manta ko wane ne, wanda ya ce larabawan da muka saba da su sukan ce sulasa, sukan ce ruba'a, amma sama da ruba'a ba a ji ba. Amma waɗansu a cikin waɗansu kamus ɗin za ku ga har akwai har zuwa ga ushara, wato goma goma. Abin nufi in za ka cewa mutane ku raba kaza ko biyar biyar ko shida shida ko bakwai bakwai, har ya halatta ka ce goma goma. Ba ina nufin wajen auren ba ne goma goma, ma'ana kalmar yadda ake mata tasrifi a cikin harshen larabci, ko ba haka ba? Dan kar wani zai ya saci kalmar goma goma a cikin rugumutsin kalmomin da na faɗa, ce to malam ya ce ai aure goma goma, ni ban ce ba. Ubangiji ta ce Allah, Ubangiji ta Allah ce masna wa sulasa wa ruba'a, biyu biyu, uku uku, hurhudu. Ma'ana ka auri biyu, ya auri biyu, ya auri biyu, ka auri uku, ya auri uku, ya auri uku, ka auri huɗu, ya auri huɗu, ya auri huɗu. Ba kuma kamar yadda waɗansu suke kawo kalmar ba ne ba su ce wai abin da ake nufi ka auri biyu kuma wata rana sai ka karo uku, kuma wata rana sai ka karo huɗu, nawa kenan? Kaga mata tara kenan. Akwai waɗansu wanda suke kafa hujja da wannan aya dan son zuciya su ce ya halatta mutum ya auri mata tara, dan sun ce haɗawa ne aka. To a nan gurin abin da ake nunawa biyu, ma'ana kowane ɗayan ku ya auri biyu, ko kuma kowane ɗayan ku uku uku, ko kuma kowane ɗayan ku hurhudu, abin da ake nufi kenan. Amma ba ana nufin biyu ka haɗa da uku ka haɗa da huɗu su zama tara ba, haka ayar take nufi ba. Da haka ne ma ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa wawun ɗin da ke cikin masana wa sulasa wa ruba'a daidai take da au, masna au sulasa au ruba'a, domin da au da wawun dukkaninsu suna cikin huruf.